Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan karo, kuma in ce barka da sallah ko kuma in ce barka da ƙaramin sallah. Har ila yau dai Mamun naku Sale, wanda aka fi sani da Mamun Shuwa. A yau na bijiro mana da wata software da na zana mai suna ID Card Generating System. Makasudin kawo wannan bidiyon ba don komai bane saboda in taimaka ko kuma in nuna wa 'yan uwana ɗalibai, musamman ma wanda suke computer science student, sannan kuma suna ƙoƙari su gan sun rubuta wani project akan da ya shafi ID card. To, yau ID card generating system ne da ma QR code. Da haka zan nuna muku yadda software take daki-daki kuma yadda ɗakin take. Na tabbata zai ba ku sha'awa, na tabbata kuma za ka buƙace shi. Da haka idan kana buƙatar software nan, kar ka tsaya, kawai kai dropping min comment naka, sannan kuma na tabbata kuma zan tura maka. Da haka mu je ka software mu ga kuma yadda yake aiki. Kamar yadda na ce, ga yadda fuskan software ɗin yake. Za ka samu akwai logout, akwai sign up, sannan kuma a gefen akwai username da kuma password. Misalin kana so ka yi creating wani admin sabo, za ka iya danna nan sai ka saka password ɗin. Da zaran ka saka password na main admin, to zai kawo ka wannan shafukan. So tunda already ina da admin, ba wani da nake so na yi creating, ba amfani nunawa. Da haka ba in shiga da cikakken password nawa. A nan ina da username mai suna Mahmud Saleh. Da zaran ka taɓa username naka, in dai har an maka register, za ka zo daga ya fito maka da hotonka. Da haka sai na shigar da password nawa. A nan shine muke ce da shi main page. A nan za ka duba akwai hoton shi main admin, wato wanda yake aikin a cikin system ɗin. Sannan a nan akwai home, akwai register, akwai generate ID card, akwai update da dai sauransu. So a nan idan ka danna kan register, wato student yana so ya generating ID card, sannan kuma muna buƙatar mu ɗauka datas nasa. Idan muka ɗauka datas nasa kafin ya bamu dama mu yi generating mishi ID card. A nan kuma akwai generate ID card. Idan misalin student yana da shi sai ya ɓata kuma yana buƙatan ya sake yin wani ID card, to tabbas ba buƙatan rajistan shi, kuma kawai zai ba da registration number sa ne tunda already ya dama yana cikin database. A nan kuma idan akwai wasu abubuwan da ya shafi kamar update, student yana neman canja suna ko kuma wani abu an samu kuskure a ta wajen date of birth da dai sauransu, za a iya updating, software za ta yi mashi hakan. So da haka bari mu je mu ga yadda ake register student. Dan danna kan register a nan, ga yadda ɗakin registration yake, wato registration form. A nan za ka shigar da registration number sa. Bari mu saka ST, wani number wani student mu gani. ST slash SND slash, maybe we just say 030, let me just say 025 or 25. So a nan za mu shiga da sunansa, misali mu ce kaman Mahmud Saleh. A nan za mu ce section, mai yiwuwa mu ce 2020/2021. A nan department za mu ce computer science. So bai mu je da sauri dai in ga yadda zan kammala wannan, zan zo gare ku yanzu yanzu zan nuna muku yadda na kammala. Ok, kamar da na yi magana a nan, ga na ƙarasa sunan wanda nake so na yi rajistan sa. So abin da za mu yi shine za mu ɗauko hoton shi wanda ya zo ɗaukan ID card ɗin ke, wato wanda yake so a generate mishi ID card. So idan ka so za ka iya browsing, ka so ka duba inda hoton ka yake a cikin kwamfutan ka. Idan kuma kana da kyamara kamar yadda nake da shi, ina da webcam, to za ka danna kan wannan wajen ne, zai baka dama ka yi selecting, sannan kuma automatically daga kyamara ɗin za a baka dama ka ɗauko hoto. Kamar yadda kuke gani a nan, ga yadda kyamara na yake, bayan kawo shi kusa, za ka gani zan ɗauko kaina, wato kama a madadin wadda ya zo ID card kenan. So bari ni just capture. Good. So sai ka bashi sunan ID card naka. Misali mu ce Mahmud ID card, for instance. So kana danna save, sai ka duba hoton nakan da ka buƙata, gashi yana nan, sai ka sake uploading nasa. Daga nan sai ka danna submit. Da zaran ka danna submit, ba abin da za ka gani shine Zai tambaye ka kai browsing ID, kai browsing signature sa. Ya kamata idan akwai signature, automatic zaka same shi a wajen. In babu kuma, zaka iya kunna kyamara daga nan, zai iya haska signature da ya kan takarda, sai ya yi uploading, babu matsala. A nan kuma zaka zo kai generating ID card. Kana danna generate, zai processing, zai kawo masa fuskan ID card din. So kun ga yadda yake a nan, yadda fuskan yake, ga yadda ya baka siffan ID card gaba daya. Abinda za ka yi shine kawai sai ka danna kan print. A nan zai kawo maka print preview, wato ya baka dama ka gan bayan ID card din da kuma gaban ID card din. Daga nan kuma sai ka danna kan print. Kana kan danna kan print, kawai zai baka in a form of printer, inda za ka samu dama kai printing wato ID card naka a cikin sauki. A nan ga yadda fuskan ɗakin yake. So this is how we make, ko kuma in ce yadda na yi wannan software kawai dai in gan yadda ya kamata a gan, saboda ya sauwaka wa al'umma, musamman ma wadda suke academic line kuma suke printing student ID card da dai sauransu. Da haka zan bar ku a nan. Duk mai bukatan wannan ID card, ko kuma ma student ne kuma yana bukatan ya gan cewa ya yi wani project kan ID card, musamman ma ID card generating system with QR code, da haka zan basa. Ma'assalam.